Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan angon yana ta farin ciki, yana murmushi, yana sa hannu a takardan aurensa, bai san cewa sauran 'yan hawanni kaɗan ya shiga kabari ba. La ilaha illallah. Wannan matashin da kuke kallo kusa da ni ɗan ƙasar Misra ne. Shekara 5 ya je yana rayuwa na baƙunta a wani ƙasa, yana ta neman kuɗi, yana shirye-shiryen aurensa. Kamar da mahaifiyarsa ta ce, takan ce masa, "Ya kai Ismaila, ka zo man ka ɗan huta kaɗan, sai ka sake ka koma ka ci gaba da aikinka." Sai ce mata, "Mama, wannan gidan nawa da nake ginawa, idan ban kammala ginin nan nawa ba, wa zai kammale mini? Dole ne in tsaya in nemi kuɗi." Shekara 5 da yana aiki tuƙuru, yana neman kuɗi, yana shirye-shiryen aurensa. Bayan ya gama shirye-shiryen auren nasa, a wannan kwanakin kawai sai ya zo ƙasar nasu na Misira, aka wato ɗaura auren nasa, aka ta wato farin ciki da shagalin bikin nasa. Bayan an yini ana shagali, an kammala shagali da biki, kawai ya shiga mota, shi da amaryan nan nasa za su koma wannan gidan nasa da ya ɗauki shekaru yana ƙawata wannan gidar, yana gina wannan gidar nasa. Wallahi a cikin mota za su koma, sai matar nan nasa, amaryan nan nasa, ta ga tana masa magana, baya cewa da ita komai, baya amsawa. Waine waine shuru, waine waine shuru. Kawai ta motsa shi, sai ta ga bata gane ba, aka garzaya da shi wato asibiti. Ana zuwa asibiti, likitoci suka ce ai ya riga da ya bar duniya tun a cikin motar, gawa aka kai asibiti. La ilaha illallah. Dan Allah 'yan uwa, wannan matashin yayin da yake murna da farin ciki a ranar bikin nan nasa, yake ta shagali, dan Allah ya taɓa tunanin cewa kuma a wannan ranar ne zai shiga kabari? Ya taɓa tunanin cewa wannan ranar shine ranar farko a kabari zai bar wannan duniyar? Dan Allah, lokacin da wannan matashin ya sako wannan kot nasa mai tsada ya zo wajen wannan bikin nan nasa, ya taɓa tunanin cewa wato mai wankan gawa ne zai cire masa wannan kot ɗin a jikinsa, ba shi zai cire da kansa ba, mai wankan gawa ne zai cire masa? Wallahi bai taɓa tunanin haka ba. Ƴan uwa da abokan arziki da suka zo suna ta farin ciki, suna ta shagalin bikin nan nasa, sun taɓa tunanin cewa bayan ƴan hawanni kuma za su dawo suna kuka da baƙin cikin rabuwa da wannan matashin? Ba su taɓa tunanin haka ba. Dan haka ƴan uwa, wannan ya zama wa'azi gare mu. Kafa bil mauti wa'izan, mutuwa ya ishe ka wa'azi wallahi idan kai mai wa'azantuwa ne. Wani mai hikima yana cewa, wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum lailatal qadri. Ko kwanaki baya kaɗan, wallahi irin haka ya faru. Wata amarya an yi mata ado, an sata a mota za a kai ta gidan mijinta. Kawai wallahi sai motan ya haɗari, motan na haɗari ta bar duniya, ta mutu take. Kayan amarcin da ke jikinta mai wankar gawa ce ta cire mata. La ilaha illallah. Da haka yan uwa, in dai mu masu wa'azantuwa ne, mutuwa ya ishe mu wa'azi. Yasa Sayyidina Umar, yayin da wato aka yi masa zobensa, sai sa aka rubuta masa hatimin zoben nasa, kafa bil mauti wa'izan ya Umaru, mutuwa ya ishe ka wa'azi ya kai Umaru. Wannan mutuwar da baya barin wani don wani, da a ce mutuwa na barin wani don wani, ai da zai bar wannan angon don amaryarsa, da zai bar wannan angon don mahaifiyarsa da sauran ƴan uwansa da abokan arziki. Amma mutuwa baya barin wani don wani. Dan Allah ta'ala ya ce, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta wata rai idan ajalinta ya zo. Sakan ɗaya ba za a ƙara mutum ba, kuma ba za a rage ba. Idan ajalin mutum ya zo, dole ne ya tafi. Dan haka ƴan uwa, mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗanku, ya ku mu'minai, domin ku samu babban rabo. Muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mana tuba kafin mutuwa. Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe, sa mu cika da imani. Wannan matashin kuma Allah ji ƙarsa, Allah rahmushe sa, Allah sa aljanna firdaus ya zama makoman mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.